Masu kallo, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirinmu na Kallabi da muke kawo muku a kowane mako daga babban birnin tarayya Abuja. To masu kallo, kamar yadda al'adan shirin yake a wannan zaure, mukan tattauna wato ƙalubale da kuma mafita akan al'amuran da suka shafi wato al'umma tuntuma na arewacin Najeriya, tare da iyayenmu wato Hajiya Madina Dauda na Dabo da kuma Barista Maimuna Yaya Abubakar da kuma ni Fatima Abubakar da ke jagoran shirin. To a wannan makon za mu tattauna ne akan abubuwa da suka addabi wato arewacin Najeriya. Arewa dai a duniya baki ɗaya an san arewa wato tana da faɗa aji, amma a wannan lokacin abun na ƙoƙarin ya kubce ma arewa a hannu. Shin me ke kawo wannan? Duk da cewa wato wannan al'amura wasunsu sun taso ne daga ranar da shugaba Bola Ahmed Tinubu aka rantsar da shi a matsayin shugaban ƙasar Najeriya, wato a shekarar da ta gabata, inda ya bijiro da abubuwa da dama a cikin tsare-tsarensa, inda kuma har ila yau wato waɗannan manufofi da ake bijirowa da su a kowane lokaci suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo wannan ƙalubale. Amma dai bari mu ji, arewacin Najeriya tana faɗa a ji A da, wato sai mu ce a da dama a hakan aka santa.
Ya aka a da.
To me yasa ta koma ta zama a da?
Martaba ta ya dakushe. Ai to, gaskiya bari in gaya miki abin da yake faruwa yanzu a arewacin Najeriya shine cewa mun yi ragin, akwai azanci da ya ragu babba, domin ba mu da mai faɗa a ji.
To Duk da dattijan arewa?
Eh to, dattijan guda nawa kika lissafa?
To na ga akwai ƙungiyoyi da yawa da suke.
Ayo kuma ƙungiyoyi, Fatima, ƙungiyoyi, arewa dai ta rasa martabar da aka santa da ita dama can.
Tabbas.
A wannan ƙasa duk fannin da kika ɗauka, Fatima, arewa ita ce kan gaba. Duk da cewa za a ce miki gabashi da kudanci da yammaci sun fi mu ilimi, amma duk da haka a arewa mu ma mun taka rawa a fannin ilimi.
Yammaci.
Tunda za ki ji muna da profesa a arewa, tunda farfesosi ga su nan na harkan
Farfesosi za ki Har ma da masu ƙananan shekaru maza da mata yanzu a
Masha Allah, na harkar ilimi, kama daga lissafi, mathematics, ki zo harkar kimiyya da fasaha, hanyar kiwon lafiya, hanyar ƙere-ƙere, muna da su bila adadin, gasu nan.
Kimiyya da fasaha, ƙere-ƙere.
Wasu ma har sun tsufa yanzu ma ba sa iya aikin sosai. To ba za a ce ba mu da ilimi a arewa ba, muna da ilimi, amma martabar mu ta ragu. Ni a nawa gani, a kuma ra'ayina ne kaɗai, shine cewa mun wayi gari ba ma bauta wa shiyar mu yadda ya kamata, mun koma mun zama makwaɗaita, manyanmu da malaman namu Bancin rarrabuwar kan ma, an daina bautar Allah an koma bautar kuɗi.
Na'am. An samu rarrabuwan kai. Na'am.
Kwaɗayi shine kan gaba.
Kuma mabuɗin wahala ne.
Na gode miki, shine kan gaba. Yanzu mun sha faɗa a zauren nan, idan kika ga wani ya haƙiƙance yana yaƙi kan abu, eh, arewa kaza, arewa kaza, arewa kaza,
Duba ƙarƙashin kujerarsa.
masha Allah, za ki ga cewa duk wannan yaƙi da tada jijiyar wuyar da ike yi da komi, in ya samu wannan wurin yau,
Shiru za ki ji.
to
Daɗin sunan wani abu.
arewan nan da ya rawa da bazarta za ta koma baya.
Haka ne, backseat.
Kin gane? To ya yi samu wannan mukamin ne domin shi kan shi, iyalansa, 'ya'yansa da danginsa waɗanda ike son ya kyautata mawa.
Makusantansa.
Haka ne.
To tun ana magana da mu, idan babba daga arewan nan ya magana a da, ko taro ake, aka ce ga mutum ɗaya wanda zai wakilci arewa, wallahi idan ya je magana a wurin nan ba mutumin da zai kushe maganarsa, saboda ko ya auna ya gani yadda arewa take, ana girmama shi, yana da kima. Idan ya yi wa'annan maganganun, irinmu da muke ƙasa-ƙasa da shi ba mu isa mu ce eh laifi ba, domin ya faɗe ta yadda muke jinta.
Haka ne.
To amma idan aka zo a yi a aikace, sai ki ga wato abubuwa na komawa baya.
Sai ya zo da taskaro.
In ba haka ba, saboda Allah, Wani shugaban ƙasa daga kudu ko daga yammacin ƙasar nan zai kalli 'yan arewa duk da takamar mu da kimar da muke da shi da martabar da muke da shi ya ce wai mun zama kaman kaji da za a watsa mu hatsi Su bi a guje suna cinyewa shikenan.
su bi a guje.
Ai kin ga an ja mana zagi.
Ya ce wani abu, eh.
To mu yanzu da mu na yanzu a shekarunmu na yanzu akwai 'yan 50 da ƙasa da 50 da sama da 50 irinmu. Fi sabilillahi mun ga waɗannan abubuwan ba su yi mana daɗi ba. Kin ga a da sai a ce ai mace ba ta da baki, ba za ta iya magana a ji ta ba.
Cewa komai ba ƙwarai.
Eh, ko a gidanki ne kina baya ba ki da murya, sai abin da mijinki ya yi shi za ki bi, matukan dai bai ce ki kauce ma addininki ba, to za ki bi shi.
Ba ki da murya. Ƙwarai.
Haka muka yi ta bin arewan. Ga mu nan mu ɗin nan mun yi ilimi kyauta, amma yanzu wahala muke sha da jibin goshi muke biya ma 'ya'yanmu kuɗin makaranta. Duk ilimin nan da muka yi kyauta yanzu muke biya. To wai me ya faru? Ta yaya za mu mai da martaban arewan nan?
Shi ne ayar tambaya.
Yanzu mun dage a wannan zaure na Kallabi, mun dage.
Ƙwarai da.
Ba rana da ba za mu yi magana ba, ba rana da ba za mu nuna hannu akan abubuwan da suka lalace a arewan ba, da kuma muna nema a gyara su. To ƙalubale a yanzu shine ga waɗanda suke tinƙaho yanzu, masu ɗaga kafaɗa cewa su ne arewa, su ne masu faɗa a ji a arewa. To muna so mu ga wannan haɗakan, muna so mu ga wannan haɗin kan, muna so mu ga wannan yaƙi da abubuwan da suka addabe mu a arewan nan. Ba wai a faɗa ba ne kawai a ɗakin taro. Kamar yadda na faɗa kwanaki, sai in aka ce yau za a yi taro a nan, sai kowa ba shiri aka yi ba na taron, an sa rana, to kwana 2 kafin ranan sai manya su tafi ɗakin ajiyan littattafansu na karatu, su kakkaɓo ƙamus ɗinsu da ya sha ƙura, su buɗo manyan-manyan kalaman turanci da yanzu nan aka zuba mana, ni da ke da barista da muka san mun san su.
To ki Kalmomi, eh. A zo a baje. Sai mu gamsu.
A ina za mu gamsu? Sai mun nemi namu kamus ɗin mu buɗe mu ga ma'anarsu.
Ma'anarsu.
Kin gane?
Saboda girman su.
Haba, ai mana turanci, a wanke mu a turanci, a wasa mu a turanci.
A wanke mu.
A rubuce da kuma a furuci.
Eh, mu ɗauka duk duniya.
In an tashi kuma.
Yawa. To da an gama taron sai a ce to a yanzu daga jiha kaza mun samu wakilai bakwai.
Eh, an rufe kundin.
To za mu ɗauki Dr. Wane. A jiha kaza mun samu wakilai tara. Za mu ɗauki Hajiya Wane, darekta ce a ma'aikatarta, wato ta kai wani matsayi, ita ma bari a sata, kada a ce an yi wariyan launin jinsi.
Wane da wane. Launin fata.
Sai a ce a ɗauko ta ita ma, sai a haɗo. Da an haɗo mutum 10 sai a ce to su ne yanzu za su yi wa taron nan jawabin bayan taro. Menene abin da ake so a gani bayan an kammala wannan taron? Sai duk ku je ku dukufa, wannan na rubutu, wannan na magana, wannan na cewa kaza, a jero abubuwa daga guda 1 zuwa 10. Sai a zo a karanta, ai ta tafi, ai ta tafi a ɗakin taron.
A aikace.
Ehe, da an gama ana fita daga wurin nan, to na tabbatar miki jawabin bayan taron nan ko kuma matakan da aka yi niyan ɗauka a nan za a ba su.
An bar su a wurin.
Me zai hana arewa ta samu koma baya? Haka ake yi a kudu, mun je tarurruka a kudu. Haka ake yi a yammaci, mun je tarurruka a yammaci. Haka ake yi a gabashin ƙasar nan.
To laifin su wane ne daga arewa?
Laifin su wayanda suke haɗa taron manyan su ne.
Cewa su ne. Na'am. Amma ba ki ganin a satin da ya gabata ƙungiyar Arewa Consultative Forum da kuma na matasa, wato Arewa Youth Council, su ma sun fito sun ce ba su yadda da wannan tsarin ƙuduri na haraji na shugaba Bola, sai an zauna an tantance, an yi abin nan, wato kamar a kasa ta a faifai, sai an ba kowa sai ya fahimci ma me ake nufi kafin a baki ga kamar sun taka rawar gani ba.
Sake fasalin haraji ba. To wace rawar gani? Mutum nawa ne da suka fito suka amince da haka ɗin? Yanzu kawuna sun rabu.
Na'am.
Yanzu bari in baki misali ɗaya, majalisa ita ke wakiltar mu.
Ƙwarai.
Ana da wakilai a majalisa, dattawa na da 109, wakilai na da 360.
300.
In an haɗa an samu 469.
To su kansu a wurin yanzu kawunansu a rarraba suke.
Ƙwarai, tabbas.
Wasu sun fito sun ce ba sa goyon baya, wasu sun fito sun ce idan aka yi gyara da muke ganin zai mana kyau a arewa, to za mu goyi baya. Wasu gaba ɗaya a jiya da yamma 'yan kudu da suke ce ma Southern Caucus a majalisar wakilai suka kira mu taron manema labarai, suka ce to su fa 100% suna goyon bayan wannan dokar sauya
To bari mu je.
Haka ne.
harajin fasalin haraji ta ƙasa.
Na'am.
Bakin su ɗaya.
To kin gani? To
Can kuma an samu rarrabuwan kai.
Mu kuma to
a'a, to shiyoyi shida ake da su a Najeriya. Shiyoyi shida.
su bakin su ɗaya.
Saboda Allah, shi na gode, shiyoyi shida ake da su a Najeriya.
Bulk suka ba da bulk bakin su ɗaya. Mu kuma haka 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 haka.
Ƙwarai da gaske. Ko ta ina za a mun raba shekanmu.
To
Wasu shugabannin arewa, wasu ma da za mu ce ko da shekarunsu ba su kai mu ce musu shugabanni ba, suna riƙe da mukamai da ya kamata mu sa ido mu kalle su, mu jinjina musu, mu yi alfahari da su. Wasunsu sun ce suna goyon baya, wasunsu kuma sun ce ba su san ma da abin da ake yi ba. Su wannan abin sabo ne a wurinsu, ko oho.
ko oho kenan.
Ko in kula.
Idan kina saurare dandalin sada zumuntan nan, akwai hira da aka yi da tsohon ministar ƙasa a ma'aikatar kuɗi, Dr. Yarima Lawan Ngama daga jihar Yobe. Kin kuma san ƙwararre ne. Ya fito ya ce wannan batu na ƙudurin dokar sauya fasalin harajin Najeriya ma tun zamanin Goodluck Jonathan ake yi.
Haraji.
To an kakkaɓo an da shi yanzu kamar sabon abu. Saboda haka ba a ma fahimci alƙiblar wannan ƙudurin dokar ba gaba ɗaya da majalisar dattawan da ta wakilan. To a nan ma za ki ga cewa arewa tana girgiza. Domin me? Ai arewa ita ce ta firin jaye a majalisun duka biyu.
Sosai. Ƙwarai da gaske. Kuma idan ta samu rarrabuwan kai, dole ne za ta wasu ƙuri'un nata za ta rasa su.
To inda ake nema a shigan ai za a shiga.
To an ce sai shine ai sai bango ya tsage kadangare ke
Ke eh,
Ƙadangare ke samun wajen shiga.
samun wajen shiga ba.
ƙwarai da gaske. To a barista, idan a shi ma a makon da ya gabata, wato sakataren gwamnati shi Akume, shi ma ya fito ya ce wai wasu daga cikin 'yan arewa, ba duka ne ba sa goyon bayan wannan kudirin ba.
To ai kin gani shi ma kanshi ɗan arewa ne.
Yawan to ƙwarai da gaske.
Jihar Benue ba arewa take ba.
Kwarai da gaske, a jihar Benue shi ma a arewacin Najeriya.
To
To shin kina ganin cewa akwai lauje ne cikin naɗi, saboda wasu su fito su ce suna goyon baya, wasu kuma har yanzu ba su fito sun ce ba sa goyon baya, amma suna laɓewa, har yanzu sun ki fitowa su yi takamammen magana, waɗanda ake duba da cewa su ne.
Kina tambayan Anti Madina.
Shi ne a barista ke ne ke tambaya akan cewa to ba ki ganin cewa akwai lauje cikin naɗi, kamar cewa ar wasu da suke gani ana duba gare su cewa manyan arewa ne, har yanzu sun ki su fito su tofan yawun albarkacin bakin su na cewa eh, su ma suna goyon baya ko ba su, amma suna fakewa a baya. Me za ki ce dangane da wannan?
To ai kamar da Anti Madina ta ce kenan, naɗin haɗin kai, rashin haɗin kai. Ni a nawa tunanin, ko ba haka ba, tunda wannan dokan harajin abu ne wanda ya zo da inda inda complications kenan, ko ba haka, sarƙaƙiya.
da sarƙaƙiya.
Kuma ko zama kika karanta shi, kin gane, ba lallai ki gane komai da komai a cikin shi ba. Ko ba haka ba, akwai abubuwa a cikin shi wanda a dunkule akwai abubuwan da ake cewa pregnant in law. Eh, kamar wani abu ne yana da ciki bai aihu ba.
Na'am. Eh, ko ka ba za ka san abin da ya kunsa ba sai an haihu.
Ko ba haka ba? To waɗannan abubuwan nan da sarƙaƙƙu ne ba wanda ya gane menene yake nufi, sai an zauna an sake fayyace shi, an sa shi a faifai, an fito da shi silla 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 kafin a gane. To ya kamata a ce bakin 'yan arewa ya zama baki ɗaya.
Ɗaya. Na'am, yanda
Ba wanda ya ce, kamar da Anti Madina ta faɗa a wancan shirin, ko kuma ni ma na faɗa, na ce eh, reform abu ne mai kyau. Duk ba ƙasan da ba a reform, ba ƙasan da ba a kawo sauyi, abu ne mai kyau wanda zai iya kawo ci
Ba a sauyi ƙwarai.
Kawo ci gaba, yawwa.
gaba. So a ce a tattara shi a dunkula, 'yan arewa mu tattara mu yasar, a'a, ni ban ba na goyon bayan a yasar da shi, amma ina goyon bayan a zauna a wayarwa al'umma da kai, a gane menene illolinsa, a gane menene impact ɗin shi, a gane menene ma wannan, a kuma ma yanzu ma Fatima, a cikin yadda ake ciki a arewa, ni a nawa tunanin a ƙara VAT fa akan abin da ake
A wayarwa da al'umma da kai. A san alfanun shi da illolin shi. Na'am. Ba wannan.
Saboda Allah.
siya ne, ko ba haka ba?
Akwai ma wasu masana sun ce.
Ba mu gama iya siyan abinci ba, ba mu
Farfadowa ba.
Ƙwarai da gaske.
gama iya siyan kaya ba, ba mu gama iya siyan abubuwa ba, sai kuma a zo a ce an saka VAT akan wannan kayan da dama mu a arewa yanzu mutane da yawa ma ba sa ma iya cin abinci, ba sa iya saka sutura mai kyau, ba sa iya kai 'ya'yansu makaranta, ba sa iya kai abubuwa. Kuma duk waɗannan abubuwan, kin gane, an ce wai ba za a sa akan abinci ba, haka na ji a cikin wannan.
Duk da haka wani Farfeso Kabiru shi ma ya ce wai ba za ta shafi talakawa ba, wai masu kuɗi.
Duk da hakan an
Amma
a wannan
A
shin an talakan an wayar mishi da kai?
babu wannan labari ne. Amma lokacin, tsaya ki ji, lokacin da aka cire subsidy, menene aka faɗa a ƙasar
to
Eh, ƙwarai da gaske.
nan?
an taɓa haraji da bai shafi talaka ba.
Aka ce ai talakawa ba su da mota. Ko ba haka ba? Don haka duk an cire subsidy ba zai shafe su, masu kuɗi zai tashi shafe su.
Ba zai shafe su ba, eh.
Maganan banza ne. Cire subsidy yau ya shafi komai, ya shafi farashin abinci a kasuwa, ya shafi farashin abincin da wake da kafin ki shuka shi ma akwai farashin shi ma, cire subsidy ya affecting din shi.
Ƙwarai da gaske. Kowa da kowa. Farashin sufuri. Ƙwarai da gaske.
Dole, saboda ai zaki siya iri.
Ko ba haka ba? Ai da taki zaki sa shi, zaki siya iri, zaki siya abu, zaki biya mutane su miki huɗa, za su biya tun yana cikin ƙasa ma kafin ya tsiro. Wannan cire tallafin man yayi affecting din shi.
Ya shafe shi.
To haka ne VAT dole ne in aka ƙara VAT a Najeriya dole talaka ya kuka kuwa.
Wallahi tallahi.
Sai dai idan kaman jiya ina jin wani ga wani bidiyo da Ben Bruce ya yi.
Ko da taro ne.
Dama ni wata rana kan bi shi in ji me yake da shi da zai faɗa.
Eh, eh.
Ya ce ai akwai hanyoyi da gwamnati za ta iya samun kuɗi daga wajen masu kuɗi.
Yawwa, na shiga.
Na shiga. Ya ce for example, luxury cars da ake kawa Najeriya, wani Bentley, wani sabuwar Maybach, wani Cadillac, wani waye, suna nan su Tesla, wata BMW ya ki ganta mai kama da zaki, da wani waye waye, duk wa'annan.
Wani Cadillac, wani wane ne, wani Tesla.
Su Jaguar.
Idan aka ana so, ko ba haka ba, za a iya ƙara clearing tax a kansu.
Ehe.
A ce watakila in za ka kawo wannan mota maybe ka biya 200, 300%. Ko ba haka ba? Kin ga wannan ya shafi masu kuɗi ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma daman masu kuɗi sun fi kowa cin albarkacin VAT a Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
Shi talaka me ya ci?
Wallahi.
Me ya gani?
Ba abin da ya ci, saboda cikin talaka ko a katin waya sai an cuce ka, ko a ɗan sisi ka saka a asusun ka sai an cire.
Eh? VAT. To, masu kuɗi sun fi kowa cin wannan. So yanzu lokaci ne in kika duba ƙasashe yanzu, ko Indiya kika je, in zaki siya mota a Indiya ba ƙaramin kuɗi zaki biya ba clearing tax mota ya shigo.
Bulus.
Shi yasa zaki ga in mutum ba hashararren mai kuɗi ba ne, ba za ki gan shi da wata katuwar mota a Indiya ba.
Aba, India
Ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? So tax ɗinsu na da yawa na wa'annan luxury goods.
da China ma da suke ƙera nasu. A'a.
Kin ga luxury goods kuma duk abin luxury dama ya ƙare. Wani jewelry za ki kawo gwalagwalanki.
Dama na mai kuɗi ne.
Kin gane? Wani me ake kira, in za ki kawo, kina son ki siya furniture daga Turai, tunda ayo ki hakan ma idan aka saka zai sa masu kuɗi su fara patronizing in local product.
Siyan abubuwan da ƙwarai da gaske, kuma hakan zai haɓaka tattalin arzikinmu.
Za ka je gurin kafinta ka ce da Allah kafinta buga mini wannan kujerar.
Ƙwarai da gaske.
Ko ba gaskiya ba? Amma idan za ka je ka shigo da abu, ka zo clearing rate ɗin da na talaka da na mai kuɗi iri ɗaya ne. Shi yasa masu kuɗin mu ba sa siyan made in Nigeria.
A'a.
Kin gane? To nan shi a nashi tunanin ya ce in aka bi haka za a iya tara kuɗi fiye ma da yanda ake misali akan a je a sake ɗaurawa shi talakan Najeriya da ke cikin wahala.
Ake tsammani.
Tun da gwamnatin nan ta zo, duk policies ɗinta ta dulmuyar da talaka a cikin wahala ne.
Wallahi akan talaka ne, ta tatse talaka.
Ba policy ƙwaya ɗaya na gwamnati da bai affecting rayuwar talaka ba, especially talaka ɗan arewa. Sai kuma a zo a ƙara kawo masa wani VAT. An ce fa za mu yi da shi 15, 13, 15, 17.5%.
Barista, ko 10, ko 10 aka bar shi.
Kin gane? Kuma abin da nake so ma ki gane, ai shi VAT game na number ne. Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Inda aka fi yawa a ƙasan nan, su suka fi biyan VAT.
Sosai.
Saboda shi VAT wanda ya siya ne yake biya. Ko ba gaskiya ba? In duk abin da aka kawo arewa, in ɗan arewa ne ya siya, zai biya VAT. In ma Omo ne maybe a Lagos aka buga shi, za a kawo shi arewa ne a siya. Arewa, ɗan arewa yana da yara 10, zai siya Omo buhu na wankin gidan shi maybe na wata ɗaya.
Oh.
Ko ba gaskiya ba? Eh? To in ya siya buhun omon nan zai biya VAT ko ba zai biya VAT ba?
Zai biya tabbas.
Dole ya biya.
Ko ba gaskiya ba?
Tilas.
Zai biya VAT. Ko ba haka ba? In man shafawa ne ya siya na 'ya'yan shi da za su shafa na wata ɗaya, ko da Vaseline yake siya, zai biya VAT ko ba zai biya VAT ba? Zai biya VAT. Ko ba haka ba? So ni a nawa tunanin shine wannan tax reform ɗin ko yana da kyau ko bai da kyau, tunda baki ya yi yawa a kan shi, ya kamata a koma drawing board. Ko ba haka ba? Kamar inda waɗansu 'yan arewa suka fito suka tsaya akan maganan komawa drawing board, a koma drawing board Ko ba haka ba? A ƙara bincika shi, a tantance shi, a duba yaya ƙasar nan za ta yi benefiting, a duba kuma yaya ƙasar nan za ta iya wahala daga VAT ɗin nan, saboda ba 'yan arewa kaɗai za su yi wahala ba, duk wanda zai siya abu zai biya VAT, ko ba haka ba?
A tantancewa, eh. Ƙwarai da gaske.
So sai a duba yaya za a yi, ta wani hanya.
Ta wani hanya?
Arewa tamu ma da ta rasa alƙibla.
Yawwa, shine ai. So yadda Anti Madina ta faɗa, saboda irin wannan yanayin da ake samun arewa a ciki ko kuma ake samun Najeriya a ciki, kamar yanzu yadda 'yan kudu suka je, su 'yan kudu maso gabas suka faɗa, suka ce su kansu su gaba ɗaya sun amince.
Kansu, eh. A haɗe ne, sun amince.
Mu ma ya kamata mu sa bakinmu gaba ɗaya mu ce eh, mu kuma ba mu amince ba, sai an yi reviewing, sai
Yawwa, sai kowa ya fahimci abin da ke ciki.
Da ke tafiya, na'am.
an fahimta, sai kowa ya fahimce shi ABCD.
To kin ga matsalar da aka samu ita arewa, an samu rarrabuwan kai.
Kin gane? To
Wasu suna ganin suna goyon baya, wasu kuma
Suna goyon baya.
unity nan kuwa idan ba mu yi ƙoƙari a arewa muka samu wannan unity ɗin ba, muka samu wannan mouthpiece ɗin, bakinmu ya zama guda ɗaya ba.
Haba. To ai martabar.
Ko ba haka ba? Ai there is me ake cewa wai menene in numbers.
Mm. Eh, ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba? There is a power in numbers.
Power in numbers, eh.
Ko ba haka ba? Ki imagining a ce kullum
Yawan
Al'umma
yadda muke da yawan 'yan arewa, a ce bakinmu gaba ɗaya mu kamar ɗan Najeriya ne a Turai.
ɗaya.
Yanzu in kika je Najeriya, kika je Turai, ke 'yar arewa, kika haɗu da wani Bayarbe da wani Inyamuri a Turai, kuka haɗu a auditorium, ku 'yan Najeriya ne.
Kuka haɗu a auditorium, ku 'yan Najeriya ne. Kowa in ya tafi inda
Ƙwarai da gaske.
First question za ta tambaye ku, "Where are you from?"
Nigeria.
Nigeria.
Nigeria. Dukan ku ba wanda zai ce ni I am
Ba wanda eh.
I'm from the north,
Hausa, I am from the
Eh.
this one is from, this one is from west.
north in Nigeria. No, nobody cares. Ko ka ba wani labari kai dan kaza ne, bai ma gane me kake
Nigeria, Nigeria. He doesn't care.
Eh wallahi.
nufi ba. Ko ba haka ba? To ya kamata to in muka dawo kuma Najeriya, ko ba haka ba, tunda su 'yan kudu
Sai in kuka koma gidajenku.
Sai kowa ya ce shi dan wannan shi ya yi, kai kuma
yanzu in kika kula bakin su ɗaya ne. Ko ba haka ba? To mu ma arewa culture ne, patriotism ne, kamar da Anti Madina ta faɗa. Ko ba haka ba? It's time for us to be patriotic.
Haka ne.
Mu ma mu so kanmu. Ko ba haka ba? Mu so kanmu, mu so abin da zai kawo ci gaban arewa.
arewa.
Ko ba haka ba? Dole mu cire kwaɗayi. Kin gane, da son kai da kwaɗayi, abin da ke kashe mu kenan kullum. Ko ba haka ba? Idan mutum ya shiga ofis baya son ya fita. Duk abin da zai yi a ce yana gwamnati,
Sai a ta rage shekaru.
Kuma wani idan aka ɗora aiki wanda zai amfani jama'a, idan ya zo ba zai ɗora ya ci gaba ba kuma sai
duk abin da zai yi,
Sai ya rusa na baya.
yawwa, sai a rusa na ba, a canja alƙibla.
babu ma duk abin da ma ɗan arewa zai yi ya remaining in government. Ba abin da ɗan arewa a zamanin yanzu that is not capable ya yi ya zauna a power, a ce shi dai ya ta dukufa a kan kujera.
Ya ta zama kan kujerarsa.
Ko ba haka ba? Ko 'yan yankin shi suna jin daɗi ko abu
Ko ba sa jin daɗi.
Ko ba sa jin.
ko ba sa jin daɗi, ko abin da ake yi daidai ne ko ba daidai ba, ba zai iya buɗe baki ya yi magana ba din yana tsoro kar a cire shi daga wannan kujerar nashi.
By fire by force.
To wannan munafurcin. Ai ka je kujerar nan ne yanzu, for example a ce dan majalisa, kana majalisan saboda waye ne?
Dole.
Saboda shiyarka da
Al'ummanka.
Shiyarka.
kake wakilta.
Ko ba haka ba? Ya kamata a ce bakinka maganan da zaka faɗa magana ne wanda zai
Eh?
Da yawunsu,
kawo ci gaban shiyarka.
Yawa da yawun yawa.
wanda zai kawo ci gaba a shiyarka.
Ko ba haka ba? In ba zai kawo ci gaban shiyarka ba, to magana kana magana ne don kanka. Ko ba haka ba? Ba wanda kuma ya tura ka can don ka je ka yi magana don kanka. Ko ba gaskiya ba? To idan 'yan arewa ba za mu saka ci gaban mu a gaba, mu cire son zuciya ba, to wallahi haka ne martaban mu ba za ta dawo ba.
To wallahi martabar mu ba za ta dawo ba.
To Hajiya Madina,
Kullum martaban mu komawa baya yake.
Koma ba shi.
menene mafita daga can
Zero zero.
Can baya baya.
karkara, menene ta ina ne ya
To na faɗa, bari in gaya miki abin da ya ɗan min daɗi. A nan shirin Kallabi na faɗa, na ce ƙalubale ne ga hukumar wayar da kan al'umma na wannan ƙasa, in kin tuna.
Al'umma, na'am.
To yanzu sun fara yawo yanzu shiya shiya, suna tara mutane su ji, su saurari bahasin mutane akan abubuwa da ya shafi ƙasa baki ɗaya.
Lokaci ya yi. Na'am.
Kuma ɗaya cikin abubuwan da suke yawo a kai yanzu ya haɗa da wannan batun sauya fasalin harajin ƙasa ɗin nan.
Na'am. Harajin, haraji.
To yau ma na ga an ce ko suna wata ƙasa, jiha a kudu, daga can za su fara. To kin ga ai sun fara yunƙuri. Ko ba komai za mu ga alfanun wannan abin.
Ƙwarai da gaske.
Domin me? In suka yi suka gama a wa'annan wurare ma da za a ce eh, sun fi mu ilimi, zurfin ilimi, tunda su ɗungurungun gaba ɗaya da wuya ki je gidan da za ki tarar in ana da yara 10, guda tara ba sa karatu. Ba irin arewa ba ne ba da wasu gwamnoni suka fito yanzu suka ce duk iyayen da ba su sa 'ya'yansu a makaranta ba za a kai su gaban kuliya.
Sosai.
Sannan aka samu iyaye ke sa yara a makaranta, suna tsoron kada a rufe su a gidan gyara hali.
Makaranta su.
Ehe, saboda haka kin ga dole a samu bambanci. Sun je can Mutanen nan kansu a waye ne, sun san waɗannan abubuwan, yawancin ɗabi'unsu kasuwanci ne. Sun riga sun san yadda abubuwa suke daki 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 idan za a rarraba su. To ina jira su da arewa. Fatima, magana ta gaskiya, arewa ce take buƙatar ilimi fiye da 'yan kudu da yammacin nan akan wannan batun sauya fasalin harajin nan.
fiye da fasalin haraji.
Na yadda, na kuma ji da na ji su Dr. Yarima ke faɗi cewa tun zamanin
Goodluck Jonathan.
aka kawo wannan batun ƙudurin dokar.
Sauya haraji.
To in wannan zamanin ne, me ya hana shi zuwa majalisa ya jawo hankali irin na yanzu? Akwai dalili. To a dubo dalilan, a yi amfani da dalilan a gyara ƙudurin, sannan a zo arewa a wayar da kan al'umma cewa ga inda yake da alfanu, ba wai ga shiyoyi ɗaya ba.
A wayar da kan al'umma dangane da
Akwai alfanun sauya wannan fasalin harajin ƙasa, ga abin da zai yi, ga abin da zai yi, ga abin da zai yi. In ke mai kuli-kuli ne da man gyaɗa, in kika tashi sayan gyaɗan, in kin saba sayan gyaɗanki daga Kano ne, to yanzu ƙila za ki je Borno, ya ɗan fi Kano nisa daga Abuja, to kuɗin motanki ko zai ƙaru. Ƙila kuma ki je gyaɗar a ce miki buhu guda in da can 100,000 kike sayan shi, a ce miki ƙila 120,000. Kin ga kuɗi ya ƙaru. In kika tashi dawowa ma dole waɗanda za ki yi man da ƙuli-ƙulin domin su, za ki ƙara ribar ki. To duk a fahimtar da su alfanun
da ke tattare da wannan sauyi.
da ke tattare da wannan abu. Sannan mu a arewa mu tashi mu samu ƙungiyoyin da manyanmu suka kafa. Wasu suna da alƙibla mai kyau da in suka fito, ni zan ta ƙalubalantar su fa, na muku wannan alƙawalin cewa idan har aka kira ni taron manema labarai, wallahi sai dai in ba za a yadda in yi tambaya ba, amma zan yi. To in ko zan yi tambaya, sai na tambaye su: kuna wakiltar arewa, e, kun je kun tuntuɓi dishiyoyin da kuka fito, sun amince da wannan abin da kuke yi?
Da wannan.
Exactly.
Fi sabilillahi.
Fi sabilillahi.
Eh, sun amince.
Kun fahimtar da su sannan sun amince.
Madalla. In sun amince, to daga nan inda za mu tashi da ku, ina za mu? Mu san inda za ku da yaƙin me kuke yi. Ta yaya wannan yaƙin da kuke zai amfane mu a arewan nan? Ta yaya wannan yaƙin da kuke yi zai dawo mana da martabar arewa?
Taba.
Su bani amsa. In sun bani amsa da ya gamshe ni, to kin ko gani ma sai in gaya ma duniya.
Haka ne.
Eh, in ce to dukkan ku wanda arewa ya shafe ku, kun ji, kun ji, kun ji, kun ji abin da manyan mu suke yi.
Haka ne.
Saboda haka mu ba su goyon baya, da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da ke tasowa, su ma mu sa su a ciki. Ko da kallo kaɗai za su zo su yi su ga abin da muke yi, su ma za su yi koyi. Gaba za su yi irin wannan abin da muke yi. Don ban yadda mu yi ƙasa a gwiwa ba yanzu, ban yadda ba wallahi. Da mazanmu da matanmu mu tashi mu mero arewa da martabarta.
Kamar yanzu kina tsayin daka kina kira ga arewa da shugaban da al'umma ga cewan mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ganin cewan a dawo da martabar da aka san arewa da ita.
Ƙwarai, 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 ƙwarai da gaske.
Kuma ni ina ganin kuma still akwai wani abu da Arewa za ta yi ta mai da martabanta. Dama martaba, me yasa Arewa take da martaba? Na ɗaya, takan faɗi magana kuma
Kuma ta
Gaskiya.
gaskiya. Ɗan Arewa an fi sanin shi da gaskiya. Manyanmu na da suna da integrity, ba
A'a, haba,
Akwai kuma cika
ɓarayi ba ne.
haba.
alkawari.
Ko ba haka ba?
Eh,
Integrity, ba ɓarayi ba ne, they are accountable, they are transparent. Ko ba haka ba?
ko kin san dai ko
So duk
Kuma ba su da son zuciya.
kwabo suka kashe sai sun faɗa.
kuma ba san yawa duk matakin da suka ɗauka kuma suna ɗauka ne bayan sun yi consulting ɗin mutane, kuma ko ba su yi consulting ba sukan fahimtar da mutane, mutane su gane. Kuma matakin da suke ɗauka ba suna ɗauka ba ne saboda san ransu.
Kawunansu.
Ko ba haka ba? Kuma da can lokacin Arewa ba wai muna wuya ba ma depending on petrodollar.
Masu kallo, da wannan dai za mu ɗan tsahirta, kada ku gusa, ku dakace mu.
Masu kallo, barkanmu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke sake kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Kallabi, inda muke tattaunawa da Barista Maimuna Ya Abubakar da kuma Hajiya Madina Dauda na Dabo, wato inda suke kawo ra'ayoyinsu da kuma abin da ya kamata a ce wato an yi a arewacin Najeriya a daidai wannan lokaci da kuma ƙalubalen da ake fuskanta. To, bari mu je ga barista. To yanzu barista, wasu waye kike ganin suke da alhakin kawo sauyi a daidai wannan lokacin a arewacin Najeriya?
Ai aka ce wai suwa, ai kowa yana da shi. Stakeholder.
Hadda mu.